A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahul aliyyul azim. Yau ma muna ɗauke ne da raddi zuwa ga wani matashin basalafe wadda ga dukkan alamu yana so ne ya yi tashe ko ya yi suna, amma sai ya zaɓa ma kansa yin tashe ko yin suna ta hanyar kafirta ƙasar Iran. Abin mamaki, ya fito yana cewa da ƙasar Iran da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila ɗan juma ne da ɗan jummai, kamar yadda za mu danna shi don ku ji gun da ke faɗin haka.
Wallahi jama'a, da Iran da Isra'ila da Amerika, wallahi uwa ɗaya ne uba ɗaya, ɗan juma ne da ɗan jummai. Yadda Amerika da Isra'ila suke arna maƙiya addinin musulunci, wallahi haka Iran take kafin maƙiya addinin musulunci. Ba abin da ya haɗa su da musulunci.
To kafin mu ba shi amsa, akwai buƙatar mu gayyato ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malaman salafiya, bayan malami kuma jagora a tafiyan salafiya, wadda ake kira da Sheikh Abdul Wahhab, wadda ake mar laƙabi da Imamu Ahli Sunna, don ya zo ya ƙaryata wannan mutumi.
Iki mutanen Amerika, iki mutanen Isra'ila, don Isra'ila ban da makiya irinsu, nassan Kur'ani ne, Allah ya ce su ne a shaddin nasa adawatan a kanmu. Sau haka bayan da zan daidaita Isra'ila da mutanen Iran. Ba zan taɓa daidaita su ba, duk yadda zaka karanta karatun ka yi, duk abin da ka faɗa ka bar, na san son zuciyarka ne. Iran musulmi ne, akidansu akwai gyabu, akwai kafirci a ciki, amma namu ne. Sun ce la ilaha illa Muhammad Rasulullah, suna da kurakuransu, gyaran su za mu yi. Amma Isra'il ba sa son addinin mu, ba sa son manzon Allah. Allah kuma ya nuna karara cewa a sharrin nasu ne, bisiga tafdil. Ka zo kana ta shirmin ka, zan sauraren ka ne, ra'ayinka ka tafi can. Ko Iran suna da kafircinsu, amma sun yarda su musulmi ne. Ba zan fito da su cika addini ba, kuma mu da su, mu sha ce su da Larabawa, Allah shirye su baki ɗaya. Da Larabawa Khalij da su baki ɗaya muna so Allah shirye su, gabanni ne, Allah Ubangiji daidaita fahimtar su. Amma wallahi Amerika da Isra'il ba zan taɓa son su ba shi duniya tashi. Ba za a taɓa hada su da shugabannin Larabawa ba, da taɓa hasu da kuma Iran. Iran akidansu ne yadda suka gina shi, za su kimu tunda kan daidai salafiya muke, suna muke, ba za su so mu ba, amma muna fata mu shirye su. Ma wani ma baya so a ce wai kaman Iran da waɗannan tafiya su da ka fada ma Allah tashin kiyama ka ce Iran da Isra'il duk suke. Ai ka wuce gona da iri. Su musulmi ne, suna da kurakurensu, suna da kafircinsu, kuma dole ne mu shirye su. Amma zan taɓa hada Isra'il da Amerika ba, da Iran ba. Kuma su aka sokana, suna zaune aka zo aka dake su, sai su yi shiru.
To ka dai ji amsar da Imamu Ahli Sunna ya ba da, wadda shi malami ne, ba a kokwanton cewa ya je har ƙasar Saudiyya ya yi karatu. Kai kuma ba a ma san ina ne ka je kai karatu ba. Kuma akwai matuƙar ban mamaki ta yadda za ka kalli ƙasa guda ka kafurta su. Alhali wannan ƙasar akwai ahli sunna wadda ba su gaza kashi 20 zuwa 25% ba, amma duk da haka ka rintsa idonka ka yi musu hukunci da cewa su ma 'yan shi'a ne. Wannan ɗin yana nuna nisa a cikin jahilci.
Da wauta da kuma ma rashin hankali. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.